أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، هو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يوه الزمان ولا مكان، هو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحبه في الله وبغضه في الله. وما أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. To shine nan Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, shine nan mai sharhi ke faɗa, lam yahtadi, ba mai shirya, illa man arada Allah hidayatuhu, sai wanda Allah ya shiryatar da shi. Fa yahdihi fi azaliyatihi, sai ya shiryatar da shi tun a cikin azaliya tai. Dalilin ya shiryatar da shi a cikin azaliya tai, a nan sai a gane shi wato ya kai ya hau turbar shari'a. Amma in tun cikin azaliya Allah bai shiryatar da shi ba, za a ga shi ya hau turbar shari'a ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce to kulce masu alhamdulillah, yabo da godiya ya tabbata ga Allah akan tsaye da wato ya ka hujja bisa gare su. Balla ba haka ba, aka sarauhun mafi yawan su la yaqiluna, to ya ka ba su wato ma'ana la yaqiluna al ashiya, ba su hankalta iyaka abubuwa daban-daban. Wa ma hadhihi hayatud dunya, wannan rayuwa ta duniya duk bata zamba illa lahau, sai dai shagala, sai dai wargi, sai shagala. Kullu ma fiha, to ma yalhuka ne anillah wa an ma ya'anika, abu ne wanda ke shagaltar da kai gabaran Allah, kuma na shagaltar da kai gabaran duk abin da zai amfane ka, duk abin da ke cikin ta. Wala ibn kuma sannan ba komai ke cikin duniya ba wato ya ka sai wargi. To shi kaula ibu ba mai yi ne sai yan ƙananan yan yara yan kuci-kuci waɗanda yake su abin ma da suke ba su san ko abin da suke ba. To haka ya ka duniya take, sai ya zama wato ya ka dukkan wato ya kame wanda ya rungume da duniyar da abin da ke cikin duniyar da komai, to lahawu yake kuma la'ibu yake. Wa inna daral akhirah, lalle gidan lahira, lahayar hayawan, ita ce rayuwa. Amma nan duniya ya ka ba rayuwa ba ce, nan ba rayuwa. Lisari'ir zawali anha, saboda gaggawar gushewa ga duniya sai zan ba rayuwa ba ce. To alhayawan ɗin nan da ya kawo shi, kaga ya kawo shi lafazin hayawanu yana nufin wato ya duk masu rai kamar duk dabbobi, ya ce a abin ma'ana alhayatu tana da ma'ana alhayatu rayuwa nan wato ya kami lahira rayuwa ce kawai, ma'ana ba mutuwa. Law kanu ya'lamun, da sun zama sun yi sani.
Ma asaru duniya alaiha, da ba su zaɓi duniya ba alaiha akan lahira. Amma yanzu ga shi nan sun zaɓi duniya, sun kakkaɓe lahira wato akan duniya. To je kuma duniya, ko da duniya lahira ce ka zaɓa, ita ma waɗansu suna ganin ka baka zaɓi abin zaɓi ba. Ba abin biɗa, ba abin zaɓi ya ka, sai dai ka zaɓi, wato ma'ana biɗa Allah, ka zaɓi Allah. Al'akiratu lahira kulluha dukkan ta hayawanun rayuwa ce. Kullu shay'in, kowane abu fil akirati cikin lahira hayyun rayayye ne. Ba kamar nan irin duniya ba, za ka zo ka ishe abu matacce ga yanan, ko ka ishe irin duwar wasu, ko ka irin ishe wasu irin itace wanda sun bushe ba rayuwa, ko wasu hakukuwa sun bushe, duk dai ga sunan ba rayuwa. Nan duniya kenan. To lahira ba haka ba ne. Duk abin da ka gani lahira mai rai ne. Haza aljimadu, wannan sandararrun abubuwa da kake gani ga sunan duwar wasu babu iyaka, itace babu iyaka, busasshen abubuwa ga sunan ba su da iyaka, sandarari wato iyaka ba motsi, ba alamar ruhi cikin su, ba komai. La ruha, babu ruhi fihi wanda a cikin shi, shi wannan sandarare al yau wato a nan duniya ne ake ganin haka. Kaga ƙarhe, kaga sandare ne, kaga dutse, kaga sandare ne, kaga wato wasu itace waɗanda suka bushe, kaga hakukuwa wanda suka bushe, kara waɗanda suka bushe, ga sunan dai, kaga ɗan adam wanda ya mutu. To duk nan wuri aka a nan duniya ake ganin haka. Haza wannan iyaka lamari a zo a ga wani abu wanda za a ce gashi ba shi da rayuwa, laysa ba shi fil akhirati a cikin lahira. Ko meye za ka gani shi a cikin lahira, za ka ga shi yana da rai. Amma fil akhirati, amma a cikin lahira, wa kullu shay'in, kowane abu wato min al-ashiya na cikin abubuwa iyaka daban-daban waɗanda su hayyun wannan mai rai ne, babu mataccen iyaka abu ga lahira. Inna Allah dara Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, ƙudratun ƙudura inda wuta na gune. Ba wanda wato iyaka ƙudura azaliya wadda take tasiri gare shi sai Allah. A ran nan wato in aka je lahira wato babu kasabu, sannan kuma babu wato ƙudura ikhtiyariya, babu ita, babu ƙudura hadisa, duk babu su. To ƙudura azaliya to ga Allah take, kuma inda hikimatu, kuma hikima gun Allah take. Ita hikimar nan wadda Allah ya kawo ta nan ya lulluɓe duniya don da wato nizami ya tafi daidai, wanda yake da Allah ya sa kowa na ganewa, kowa da yana ganewa, to lalle da abincin mutane ya faɗi da yawa. Saboda akasarin hudodin halku da suke yi da su junansu ba suna yin hudodin ba bisa su gina su akan gaskiya. Akasarin wato yaka cikin kashi 10, cikin kashi guda suke yin hudodi da junansu wato yaka da me da gaskiya, amma cikin kashi 9 duk yaudara ne da ha'inci. To dalilin haka kaji annabi yana cewa da'in nasu bi gafalatum inna Allaha yarzuqun nasu bin nas. Ka ban mutane cikin raukanarsu, ka ban mutane cikin baddalewarsu da rashin wayewarsu da rashin ganewarsu. Da ya su ya su suna hudodi wato ya ka hudodin suna kulla, suna cutar juna, suna cutar juna. Waɗansu su gane ba, domin inda kowa ya gane to lallai da shi lamarin shi aka harka shi ta faɗi. To ba su cikin raukanarsu, don Allah yana arzanta mutane ne da mutane, haka Allah ya rubuto a cikin azaliya. A yi kawai idraka wani abu ko? Sadda duk za ka kulla hudda da mutum, sadda duk abin da yake faɗa mai kai ka san gaskiya har ƙarshen ta. Sai ka leƙo ka ce, "Ah, to ashe shi ce cikin zuciya shiga da yake nuni, ashe yaudara ta zage," sai ka yi watsi da abin. Amma sai ka shiga. In ka shiga wato aka dalilin haka sai ka ga wani abu ya taso daga gare ka zuwa gare shi, don wasu hikimomi na Allah. To duk waɗannan ana ce mata hikima ta Allah. Bayan haka duk abu nan wato ya ka lulluɓe suke, ko da suke yin lulluɓe ne kamar a ce a zo wato aka a samu me wannan ɗan adam ne, ko a samu ɗan butun butumi a naɗe shi da tsumma, shi ma wannan a zo a samu abin nan. In aka zo aka ce ka nuna ɗan butun butumi nan wurin da aka rufe su da duk zane suna tahiya, ka nuna mutum nan yana tahiya, ba ka iya nuna. To amma da an cire zanen nan sai ka ce, ah, ashe wannan ɗan butun butumi ne, ashe wannan mutum ne. To misali ne wato haka. In aka zo aka kawo duk dabbobi haka ya kada tumakai da kuraye da kuma ne da duk aka tashi aka rufe su da zane, sai ka ga dabba ta tashi ta gudu da zane. Aka ce wancan mene ne? Kana cewa ko kare ne, ko akuya ce, ko kaza ko kaza. In an buɗe sai ka ga gada ce.
Kaga baka san abin da yake na lulluɓe ba. To haka Allah sai ya kawo hikima ta duk ya lulluɓe komi da hikima. To in ya zo kai sai ka ce aka ga wani abu can da lulluɓe da zani. To haka nan, amma nan muna musu suna, sai mu ce wancan wani, wancan wani, wancan wani, wancan wani. To hikima Allah kenan. Ashe ko da kake cewa wani, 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 in aka ɗebe hikimar nan ta Allah da ya lulluɓe shi ƙunshi ciki, sai ka ce ah, ko an ce mashi wani, to ba ka cewa, sai ka ce ba shi ba ne. An gano zani ko? Kamar yanzu misali sai a ce aka ga da Mustafa ne. To yanzu da ashe Allah ya lulluɓe shi ne da hikima. To yanzu ba mu da ikon mu ce mashi wani abu sai dai Malam Mustafa, ayi ayi mu ce Mustafa. To ana zuwa ran lahira Allah zai ɗebe hikiman da mun gani, ko an ce shi mai Mustafa baka ce. To duk haka ya kame abubuwa yake. To shine nan kaji ya ce inda hu qudratun, shi Allah kudura gun shi, wa inda hu hikimatun, kuma hikima na gun Allah. Fasattar qudratuhu, sai Allah ya yi kudura ta bi hikimatihi, da hikima ta. To a nan duniya nan wato ya ka cikin hikima Allah muke zama, kuma cikinta za mu yawo. Wannan hikima ita ce ake ce ma asababu. Kai kuma in Allah ya baka nasara ka kece hijabin kanka, ka kece hijabin waninka, ka gano wato ya ka ƙudura Allah, ka gano haƙiƙanin nan ana cewa ƙudurar Allah daidai tsairin mai tsairi yake cewa ƙudura. In ana cewa asma'u, ana cewa sifatu, ana cewa tajallin zatin. In tajallin kake gani, to duk dai haka da shi za ka yi magana ana. To na hannu mu kanmu al'ana a nan duniya mun tabbata fi alamul hikimata, a cikin alam kamar na hikima, kun ba mu hita shi. At-tasatturu bil asbabi. To menene wato mun tabbata a cikin alamul hikimatu? A lullubuwa da asbabu. Allah ya lulluɓe mana da asbabu. In ka gane mu sai ka ce kaza, in ka ga wace ka ce kaza, in ka ga wace ka ce kaza. Anal musabbabi, wato sai aka ba mu mai dalilan tawwa, sai sababin ake gani. To kaga mu ba mu ganin wato ya ka musabbibu, sai a sababu muke mi. Yanzu in mutum ya tashi ka aje yan ruwanka, ko da ya tashi ya kai koko yana juye-juye sai buge ma ɗan goron ruwa. Wani me yasa ka buge man goron ruwa? To yi haƙuri, ka ce a'a bai yin haƙuri, inda ka yi a hankali ai kaza kaza kaza. Ko ita sun lokaci za ka kai shi alƙali, dole biya ka ruwan ka. To kaga sababu kake gani, musabbibu ko iyaka wato hikimar Allah ta lulluɓe shi. Da ka gano musabbibu iyaka Allah sai dai ka riƙe baki. To a nan wurin sai ya zama wato iyaka mu kaga shi a sababu muke gani, an lulluɓe musabbibu. At-tasatturu bil ashiya'i, lullubuwa da abubuwa ga nan duniya nan muke cikin shi, anil mujid, ga barin mai samar da abu. Shi mai samarwa an lulluɓe shi ba a ganin shi, sai dai wanda ake gani wato aka wanda ya zan inda ake samar da abin shi ake gani. Al-ishtigal bil kainati. To a nan duniya an lulluɓe mu, an hajjabe mu, an shagaltar da mu alka'inatu da dukkan halitta. In wata kura nan ta zo ta yi ɓanna, sai mu zo kama cewa nan kura ta zo ɓanna kaza. In giwaye da su zo mu ta faɗi giwaye giwaye. In zakoka ne mu ta faɗi mu ce ya kawo wani zaki ne ya kuccike ya zo ya yi ɓanna ko gidan zu ko ya kada. Duk dai an shigartar da mu ga ka'inatu. In wasu abubuwa ne ba kama faɗi ya ka gwamna ya yi kaza, to mu ce gwamna ya yi kaza, ko shugaban ƙasa ya yi kaza, ko kuwa ya yi kaza. Ka'inatu ai aka shigartar da mu ana lahi mu kuma ba Allah mai waci da Allah. Don ka'inatun ne aka nuna mana iyaka, sai ba a nuna mana Allah ba. Nan shi ba a shigartar da mu ba. Sai wanda ya yaƙi kama shi yaƙi na gaskiya irin wanda Allah ya biɗa mu yi. To in ka yanke hijabin kowane irin abu, sai ka gano haƙiƙanin abu. In ka gano haƙiƙanin abu, sai gano sai ka shiru. Kai ka san duk harkunan waɗanda aka lulluɓe su ne da sababu, an lulluɓe su da ka'inatu, kai ka san martaba su kenan. Amma kai ko kai ta wucin martaba. To kuma sai kai musu Hudda da irin muƙaminsu da irin martabarsu. In ka ce za ka yi musu ta'amuli da waccan martabarsu, nafsu ya zo, ko kuma to ya kaɓe ɗan girma ko wani abu, amma dai ba harka Allah ba ce. To da aka shagaltar da mu bil ka'inati annallahi gabar Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To ana nan ana nan, wa iza idan dai yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama ja a ya zo, to in qala alamul hikmati, duk alamul hikmati ya ka ya ƙare. Wai abin da ake nufi ya ka wato ya ƙare, kamar yadda muka faɗi ga nan, kaga yanzu in kaga itace ce sai ka ce itace ce, sai ka ce kun kai mata suna. To tajallinta da aka yi da aka bayyana da ita, ba wani abin da za mu ce mata sai itaciya. To tun da ranar lahira zo, su alamul hikimatu nan duniya za su yi aiki, lahira ba su aiki. Sai a janye wannan abin da aka kawo na itace nan, sai ka ga hakikin wanda kenan. Kuma shi duci da yake dankan, muna cewa duci duci, sai a janye wannan abin da an janye abin, sai ka ga hakikanin abin kenan. Ko menene, ko kamar ƙarhe da yake wuri guda dankan, kana cewa ƙarhe ƙarhe, sai a janye wannan ya kawo to ya kai mai hikimar, sai ka ga hakikanin abin da kenan. Ko da an je lahira ba maganin me. To shi ne ake cewa a nan duniya ka dage ka tattake ka san Allah. Nan hu duniya idan baka bi da Allah ba ka san shi, har ka je lahira, to ko lahira ba ka san shi. Shi yasa lahira ya kan ku faru ba su nan Allah gaba ɗaya, saboda ko sun ga Allah ba gane shi za su yi ba. Da ka daga nan ko nan. To zaharatul qudratu bahira, in an je lahira sai kudura ta bayyana, to ya ka bahira din ta bana mai rijaya da ganin kudurar fili da fili, to ka kowa sai ya sallama ba wata magana. To nan kudura ake kawowa domin wato ya kashi ne farkon kamar misalin tajalli. Har yanzu zuwa ya kaka ce da an ga tajalli na zati iri-iri za a sallama. To fa kullu shay'in, kowane abu na lahira hayyun mai rai yake, mai rai ne, babu wanda abin da bai da rai lahira. To tulka wancan addaru gida allati kullu shay'in fiha hayyun, wancan gida wato na lahira wannan da kowane irin abu mai rai ne fiha a cikinta. To hi a falalu ita ce mafificiya min hazihi addar, daga wannan gida, daga wannan gida da ana samun abu a same shi matacce, ko a same shi wato ya kai shi bai rai ba, shi bai mutu ba. Allati wannan da ita laysat illa la'iban, wannan da wannan gidan bata zan komai ba a cikin ta sai la'ibu, shine na nuduna warawan. To nukila an cira to an Malik ibn Dinarin, ga Malik ibn Dinarin qauluhu fadarsa da ya ce inna dunya bin nisbati ila al-akhirah, dahir duniya to ya kaga jingina ga nisba zuwa ga lahira, bi manzalati hasfin, tana ga wato masaukin kasko, ma'ana abin da yake ni kawai a ce ya ka dan kasko an yi shi haka. To duniya ce kasko, shi ne ya ce ƙublatu min turabin, ƙublatun min turabin, danƙi na turbaya. Wal akhiratu ta kawo lahira jauharun nafisun, wani jauhari ne mai tsarki mai kyau. To ƙublatun min turabi, damƙa na turbaya, kaga tafana tana ƙarewa, ko ba ka ce kaskon nan wato kaga yana ƙarewa. Wa jauharun nafisun, shi ko jauhari mai tsada mai tsarki mai kyau, la fana to abada, bai ƙarewa har abada. In an ce abada iyaka ne an darza za har lahira abada ne, har a wuce lahira abadan dai ne. To ashe albaki abu wanda ya zama mai wanzuwa bai karewa, law kana gairu anfusin, ko da ya zan ba cadadde ba ne, ba mai kyau ba ne shi wannan wanda ke wanzuwa, la kana khairan min alfani, da zan shine mafifici, shine yayye daga mai karewa. To wai abin da ake nuna mana, duniya fa duk irin yadda ka gane ta da duk abin da ta tara da duk komai, ita ce mai karewa. Lahira kawai ta ce ba da za ta kare. To la siyama huwa anfusuhu arbaqi, Balle abin da aka ce shi ne ya tsada, shi ne ya tsadadde, wato mai kyau, kuma shi ne wanzajje akan wancan iyaka shi fanin ɗin shi ne koma baya. Ai ya kamata a ce ya kai misali ka nemi wannan baƙi ɗin akan ka nemi mai ƙarewa. Wal akiratu, lahira, khairun shine mafifici wato ya kai mina duniya daga duniya, wa abqa shine mahi wanzuwa mina duniya daga duniya. To amma wahalatul lahi, ita kuma hararar Allah daban. Kaga kana biɗa, amma biɗa ka iyaka duniya ɗaya ta tsaya. A ce wani wato lahira, ka ce aka in dai wato na wadatu da duniya, in dai na samu duniya ta isa. Misali ana iya samu cikin mutane da yawa haka nan. Ana iya samun ko waɗansu wani ya gama guda biyu da duniyar da lahira yana biɗa. To je ka lahira wato ta yi duniya, je ka ka kakkaɓe duniya gaba ɗaya ka kama biɗan lahira, saboda lahira wato ta hi duniya. To ita ma lahira akwai abin da ya hita. To mene ne lahirar? Wahalatul lahi, halarar Allah, khairun min al-akhirati, ita ce mafificiya daga lahira. Don shi lahira idan ka ga biɗe ta cikin ƙofofin nan guda takwas, cikin su ɗaya ɗaya za ka shiga. Kuma in ka shiga har yanzu da yawa to za ka shagaltu ne da harku. Yadda nan kake tare da harku, nan can ne ya ka duk ma tare kake da harku. Kaga wato ya ka sai dai ma'akulatu, masharubatu, maskana, duk dai ga su nan wato ya ka da abubuwa irin na jin daɗin rayuwa. To ashe fallahu Allah khairun wa abqa shine mafifici, wa abqa shine mafi wanzuwa min al-akhirati daga lahira. Ka bi da Allah kawai. To shi Allah ɗin shine mafifici wato ya ka da lahira gaba ɗaya. Ka biɗi wato ya kame wato Allah shine Allah mahi dawwama iyaka da lahira. Kan kaddara ashe kenan kawai an ce lahira tana ƙara, to kan kaddara ko dai an kaddara ba ta ƙarewa ko dai tana ƙarewa, Allah dai ya yi lahira iyaka dawwama. Ka biɗe shi ya yi wato ya ka tsaya ka bi wato ya kame lahira. Al'akiratu ita kau lahira khairu min ad-dunya. Ita lahira ita ce mafificiya daga duniya, wa buƙa min ad-dunya. Wa shi ne ya ce wa buƙa bin nisbati ila dunya. Lahira ita ce mafificiya, amma in an jingina zuwa ga duniya. Lahira wa buƙa ita ce mafi wanzuwa, amma in an jingina ta ga duniya. To ita kuma duniya lahira in aka dibe ta haka, amma wallahu khairun min al-akhirah. Allah duk shine mafifici da lahira wa buƙa. Ashe na akwai ayar da tambaya ce, a shi yanzu ashe duk mutum ya samu wato lahira, ashe wato bai samu Allah ba? A ce ina ka samu Allah? Ka samu bu'udu da ɗarbu, domin baka shiga cikin halar Allah ba. Amma ka koma dai nan, ka hita cikin harku, ka koma cikin harku can. To ashe ya kamata duk arziki da ake nema ka ɗibi ka biɗi a falalu ɗin shi, wato ba a dana ɗin shi ba, ba kuma tsaka tsakan shi wato za ka biɗa ba. To duk wanda ka ga to almisali ga zaman nan duniya ba Allah yake biɗa ba, to yayi hasarar rayuwa. Kuma duk wanda ke nan cikin duniyar ne aka misali bai samu Allah ba, kuma bai samu komai ba. Shehu shi ke faɗa haka, shi ke cewa man waje da Allah waje da kulle shay'in wa man faqadahu faqada kulle shay'in. Kadiba kau adibi wato ya kawo misali a ce irin masu kuɗin duniya duk an ce ya kawo sun rasa komai, kuma wato ya kame haka ne.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
To su ko faru kun san kowane irin ɗan adam ga jibilla ta an halicce shi wato ya ka akan jibilla sanin Allah. Shi sanin Allah jibilla ce, ba cewa akai ba sai ka fara tasowa ka yi wa yau ka biɗi sanin Allah ka san wai akwai wani Allah. A'a, tun kana ɗan yaro ka fara ɗan wato ya kama ganganu za a sama sanin Allah dama yana nannaɗe da kai da sanin Allah aka halicce ka kowaye har kahurai. Sai ka ce to kahuran nan da aka ce sun san Allah, Ya akai kuma nan wato ya ka suka kafirce? Domin bayan wato ya ka an halicci duk halitta, jibilla ce ga sanin Allah. Allah ya ƙara tamara mu cikin alamar zarri, ya yi magana da mu, muka ɗauko alƙawulla. Bayan wannan kuma Allah ce har yanzu za shi aiko manzanni, alƙawullan nan wanda muka yi da shi tun cikin alamar zarri za su tunatar da mu alƙawarin nan, su ƙara saita mu ga hanya ta aka wadda dai za mu hita haɗarin duniya, mu hita haɗarin nafsu da shaiɗan, wato mu tsira da hawa. Duk tare da haka kuma duk Allah ya haka. To ya ake kuma ake samun kafurai tun da ya an ce wato ya ka lallai wato jibilla ne ga sanin Allah? To sanda Allah ya bayan ya tara mu cikin alamar zarra duk gaba ɗaya kaf, da annabawa da waliyai da salihai da dukkan wato ya kama munafukai da dukkan kafurai. To bayan Allah ya ji yadda mu magana ne da alƙawarin shi, sai Allah ya ɗauko haske wato ya ka neme halarat. Da hasken nan da ya taso ya ka sai aka watso hasken nan. Da aka watso hasken nan, to duk wanda hasken nan ya ɗiga gare shi ya to shi ko zaka ga shi nan duniya iyaka Allah shi Allah ke bashi arziki mai yawa game da sanin Allah. Wanda kuma hasken ne ya dan ya faɗa gare shi dan daidai yadda ya faɗa gare shi, haka zaka gare shi da musulunci. To da hasken nan ya zo da ya bugi hadara annabawa da mursalatu, ya bugi wato layin waliyai, ya zo ya bugi wato layin wato aka mu'mine duka wani aka arfin, ya zo ya bugi layin wato aka mai musulmai. To da ya zo gehen munafukai, shi hasken nan sai ya saba, sai munafukai sai da suka duka, ko da suka duka sun ga hasken amma ba su bai ɗiga gare su ba. Kahurai su ko ba su ga hasken ba ko bai ɗiga musu ba. To wannan shi da sa duk irin yadda kai da kahuri ya halitta saboda canji billan an halicce shi da sanin Allah, ya san Allah, amma sai ya zo ya kahurce mu waɗanda aka aiko gare shi. To duk wanda kake gani zamanin ba annabi ko rasuli kaji ya ce ya ka bai yadda ba, to ba Allah ne bai yadda da shi ba, a'a, wannan wanda aka aiko shi ne bai yadda ba. Kaga ashe kahurce shi ta gehe guda ne. Duk in kaga waliyi ya bayyana na hamilu sirri, aka samu duk masu gazganta shi, to za a samu waɗanda ba su gazganta su, waɗanda ba su gazganta shi, a sun yarda da duk annaba, sun yarda da dukkan waliyai, sun yarda da duk wasu abubuwa, sun yarda, amma sai su ce shi za su karyata, su ce shi dai shi ba shi ba ne. To kaji ta nan ne aka ake min ake yin hasara. To nan gurin ana kawo siffar kafarai idan suka hau jirgin sama ko suka shiga cikin jirgin ruwa ko suka shiga wato aka cikin motoci, sai aka samu wato aka min wani haɗari ya taso a ciki. In haɗarin nan ya taso, duk gaba ɗaya kafuran nan sai su koma ga canji su ta farko. Duk abubuwan da suke riƙe-riƙe wato aka suna shirka da su, suna tare Allah da shi, sai su sako shi su kama kiran Allah. In suka kama kiran Allah can cikin zuciyarsu da suke kiran Allah, wannan haɗarin da ake ciki, to wannan suna yin shi sama ikilasi ne. Ba ana yin ikilasi ba a ce aka irin na me na yadda musulmi in yana yin aiki, yana yin aiki ne khalisan don Allah, babu a garalu ciki. A ba shi ake nihi ba. Wannan addu'ar da suke iyaka su ikilasi, sun koma ga Allah, sun tabbatar da duk wani abu da suka riƙa, wannan abin bai tsira da su in ba Allah ba. To koma wannan da suka suna addu'a, to Allah yana riƙa musu ga wannan addu'a. Sai ya ce fa idza rakibu, idan su kufaru suka hau fifirki a cikin jirgi, shin na ruwa ne? Ma'ana nan yana ɗaukar hannunsa ba ko mota ko wani abin nan, ana nan ana nan sai wani irin tashin hankali ya zo na nuna wato ya ka halaka gaba ɗaya, za a hasara rayuwa. To da Allah a wannan lokaci sai ka sun kama kiran Allah hala kaunihim mukhlisina, suna masu tacewa, suna tacewa to ya kan kira. Duk wani abu da mutum yake shirka da shi da komai da komai sun yi watsi da shi, an koma can cikin zuciya ta koma ga Allah. Ai kafurai da yawa wani abu na zo musu na tashin hankali, su da kansu za ka yi sun ce a shiga coci, duk kowa a koma ga Allah. To don sanin Allah ɗin su ma sun san Allah. Shi na sa ka ga to ai karatu da aka ce in an tambaye su wane ne ya halicci sama bakwai, sai su ce Allah.
Wane ne ya halicci ƙasa? Allah. Wane ne ya irin teku na ruwa suka su? Wane ne ke yin iska? Waye ke ruwa? Duk suna cewa Allah. Komai ana cewa sai abin nan. In aka ce to yanzu tun da an samu wato iyaka muqtalal hal, me zai sa iyaka yanzu ku ƙi gaskata? Su ce to wannan dai da aka aiko shi ne ba mu yarda da shi ba. Ya za a ce aiko mutum ko kaza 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 kaza? To kaji ka hurshe su gefe guda yake. To wannan abu jan kunne ne zuwa gare mu. Kada ka zo ka saba ƙaryata komai, ka saba ƙaryata komai, mai gaskiya ya zo ka ƙaryata shi ka halaka. In aka zo aka ce wannan ga yadda yake, sallama kawai cikin zuciyarka, baka dai ƙaryata ba. Ala kulli halin. Wato addini lahu, suna wato ya ka tsantsance addini zuwa ga Allah. To kana min adatul kuffar, bai gushe ba daga al'adar kahurai, idza rakibu, idan sun hau fi safina, a cikin jirgin ruwa, ko gari, wato ya ka da waninsa. Ahwalun tsorace tsorace wa aralat ta gitto musu, ahwalul bahr, tsorace tsorace na ruwa, shine na teku ko na gulbi, ta gitto lahum zuwa gare su, waqa'u fi shiddatin, suka auku a cikin tsanani, ba wata mahita, ba wani hanya in ba halaka ba. To ya alamuna, lalle su kafirai suna sanowa. To ka diba tun daga kafirai haka fusaqul muslimin, duk haka wata yaka suke da rauna na musulmai suna sanowa an la yakashifu illa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan hali da muke ciki, wannan abin ba mai kula ita sai Allah. Ko nan wato ya ka musulmi suna iyaka haka. In aka shiga mota iyaka aka faɗa cikin wani haɗari, dole sai ka ji an kama kira Allah. Kuma sanda ake kira Allah can cikin zuciya an tsarkake, an koma ga Allah gaba ɗaya, ba a da an dogara da wani abu ba. Don an san kamo wani abu wato iyaka haɗari ne, ko cikin ruwa ne ko mene ne. In ma wani tashin hankali ne aka faɗa, lalle wato cikin wannan tashin hankali sun san ba wanda zai kure wannan abin in ba Allah ba. To sai ka ji iyaka suna kiran Allah da gaske. Talarru'u ila Allah, sai kaga sun kaskantar da kai zuwa ga Allah kullum, dukkan kulliya. Wa wannan kullu wato duk kulliya ɗan adam gaba ɗai wato ya kaya tattare ya koma iyaka ga Allah, don sun san wannan haka fara kenan. Haka nan da fusaqul muslimin wa da'awullah, sai kaga suna ta roƙon Allah harakun mukhlisina ad-din lahu, suna tsantsanci addini lahu gare shi. Kadiba wannan kowa wanda suka yi ga zuciyarsu ga Allah, sun san ba mai yi sai shi, shine ake nufi da addini. Saboda ya kasu kawai ai ba addini suke ba, sun tabbatar da duk wani abu ba mai yin shi in ba Allah ba. To a wannan lokacin in suka yi wannan koma ba Allah ya dibo su ga cikin zuciyarsu aka duk gaba ɗaya sun koma gare shi, sai Allah ya hidda su. Walamma najjahum ila albarr, yayin da muka hidda su muka tsiratar da su zuwa ga tudu, idza hum yushrikun, yayin nan sai kaga suna taratawa, sun koma iyaka ga abin nan, sai su kama kirkata da kai wani ai direban nan bambacin dan bala'i ne da ya yi jirgi, ai wuri kaza iyaka da wato iyaka ba, kaga yadda igiyar ruwa ta zo, kaga yadda ya mata kaza kaza kaza, kai ai namijin duniya ne, za ai ƙwararre ne, me yasa kaga ba ne iyaka shiga komai in ba nashi ba? To wannan iyaka shirka ne ke nan, wato shi hidda ku ba Allah hidda ku ba, ko ho menene. To walakin daga dai inda ba sakana baharu, sadda wato ruwa ko wannan maliha ko kogi ko gulbi sadda ya natsu, wajazu suka ƙetare ilal barra zuwa ga tudu, raja'u sun koma tana'amuna suna jin daɗi bi shahawatin da sha'awoyinsu, ai ta ƙirƙitar dariya ana ta waɗan asababu, wato asababu ɗin ita ta tsira da mu kaza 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 kaza. Ya ce aka kai ai wani aka Allah da ya shiga shi, har wani sai dan ɗauko ya kyauta ya bashi, wai shi annabi da nuna shi ne hidda su ba Allah ba. Wani sun la sai su kakkaɓe Allah, su ba Allah, su ba Allah nan bari tabaraka yi albarka wa ta'ala ɗaukaka. To suna yi haka ne li yakfuru bima atainahum, duk su butulce duk abin da muka ba su. Nan ba kafirci ba ne, butulcewa. Allah ni'imta ka wato da irin abubuwan da ya ni'imta ka. To makin ka dibo Allah ga waɗannan ni'imomin kai godiya zuwa gare shi, a kai ba za ka yi haka ba, sai ka bi komai asbabu, sai ka kama waɗannan asbabu ɗin, sai ka ce ya kasu su yawan kaza, da na samu kaza sai kaza, da na samu kaza sai na kaza. To in kai haka to ka yi kufur ni'imati. To shine na Allah yake cewa li yakfuru, Duk irin asababu ɗin da to ya ka bi har abu ya taso ya zo zuwa gare ka, to bari ganin wannan asababun ne, koma ga Allah ka yi hamdala, ka gode, ka koma ga Allah ka yi shukuru. Bayan ka yi wannan hamdala ta baki, ka yi shukuru, sai ka ɗan ɗauki wani abu daga cikin wannan abin da Allah ya arzuta ka, ka bada, wato ya ka bada duk wannan ni'imar da Allah maka. To in ka bada wannan abin, duk wannan ni'imar shine za ta zama wannan shukurun zai zama, to wannan abin da aka baka, shukurun zai zama dalilin wannan abu ya ɗauru gare ka bai gushewa, ko ya zama wato ya ka dalilin wannan abin ya ƙaru. Ala kulli hal min halal minan ni'imatu shine iyaka ni'ima, min ni'imatul inja'i shine ni'ima ta tseratar da su. To awalam yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarawa, yanzu su mutanen Makka ba su gani, wato ba su sani, yanzu duk mutanen duniya su ba su sani. Anna ja'alna baladahum Makkata, mu mun sanya garin su Makka, domin Makka ita ce farkwata duniya, tsakiyar duniya Makka take daidai daidai da. To don wato juya zamani ya zo kuma Allah ya ɗaukaka wani gehe, ya zo wato bai ɗaukaka wani gehe ba, sai a zo a ce aka har yanzu wannan shine maɗaukaki. A'a, abinda Allah ya faɗa shine yake tabbata, abinda duk wani ya faɗe shi ba Allah ba, to wannan ya kame korarre ne, ƙarya ne. To ba su ga mun sa shi haraman hurumi ba ne, aminan wanda yake amintacce, amince, wato ya kaga duk kai hari irin na duniya wanda ana ta kai hari wurare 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 a ban da Maka. Wata kaɗafin nasu ana hihige mutane, ana kauce mutane, ana hige su min haulohum, wato ya ka gehen su katalan da wajen kashe sabiyan da riba cewa aman dunahu, banda su ba abin da ke samu su ya ka illa ni'imata na sai ni'imar mu. To zuwa su gana haka, shin yanzu ba su komawa su riƙe manzo su yi amanna biyu, wato ya kawo bi rasuli, wai ma ja'ahum, yabdu su yi imani da abin da ya zo musu, wai ma amarhum, wato ya kasu imani da duk abin da ya hore su, wai ma zajjarahum, wato ya kasu zawantu ga abin da ya tsatar da su, sai su zama wato ya ka ayyul batil yu'minun. Yanzu shin ya kawo wato Allah misali da wani Allah suke gaskantawa, shine gunki. Duk abin da ba Allah ba wato ya ka gunki ne. Kullu ma yashghuluka an Allah fa huwa sanamaka, hadisi ne. Duk abin da ya shigaltar da kai an Allah gaban Allah, fa huwa sanamaka, shine gunkin ka. Afa yu'minuna bil batil, yanzu suna gaskantawa da ɓanna. To duk abin da kake ganin shi kamar wani abu ne, wannan batil ne. Kamar yanzu ya kawo misali, ba ga 'yan siyasa ba suna gani kamar in mutum ya ci mulki yana ganin kamar ya kai ga arziki. To siyasar baɗulu ce, mugun gunki ne. Sai sun je fatin da suke kira ya kada misali su ga ba shi. Duk abin da ka dogara shi in dai ba Allah bane, iyaka shine baɗilu. Ka sake shi wato ya kada misali. To baɗilun nan shine ce as-sanamu, shine gunki. To abin da ake cewa gunkin, a ce wai gunki ka ɗauki wancan wanda aka hitar da shi hoton ɗan adam, ko a'a ka ce Latu da Uzza da Munata da salasatu nukura, ba haka ba. Duk abin da ba Allah ba kaf ɗin shi to shi sanamu ne. Ba abin da za a riƙa iyaka Allah kaɗai za a riƙa ka fuskance shi. To da shi za su garganta. Sannan wa bi ni'matillahi yakfurun, sannan kuma da ni'imar Allah iyaka suke butulci. Ni'imomin da Allah ya ba su wato iyaka ga ta badaniyar su, ga ta kuma wato iyaka abin da Allah ya azanta su na wato iyaka na dukiyoyi daban-daban, ga na lahiya, ga duk komai, amma ba su godiya. Wa yakfuruna bi ni'matillahi, sai suna butulcewa da ni'imar Allah bi ishrakihim wato gairahu, da tara ta wa sunan Allah iyaka, shine wannan butulci ga ni'imar. Ana so mutum ya tsaida wato hamsa salawatu, ya tsaida duk shika-shikan musulunci guda biyar, ya zan kayin su yana yin su duk godiya akan ni'imar da Allah ya mishi. Amma sadda duk ya ɗauki wani abu wanda ba Allah ba, to wannan ya yi butulci akan ni'imar da Allah mai, kuma kowaye sai duk ya saki Allah.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To wa man zalamu, ba mahi zalunci, ko shin wai wane ne mahi zalunci? Sai ce ai la ahadun azlamu, ba ɗaya mahi zalunci mimman iftara ga wannan da ya ƙirƙiri kaziban ƙarya alallahi ga Allah. Ka diba duk da abin da ake nihi iyaka gurin shirka. Duk wani abin da ka riƙe shi ka ce wannan abu yana tasiri, wannan abin da ka riƙe shi ka ce yana tasiri, to kai duk ka fi kowa zalunci. Har Allah ya tambaya shi iyaka wai wane ne ya fi zalunci? Allah yana saurara a ce mai sai wani bai samu ba. Ko kowane abu ne iyaka misali ko mene ne. Shi na sa wato in kana sana'a ba da sana'a za ka dogara ba, da Allah za ka dogara. In noma kake ba da noma za ka dogara ba, da Allah za ka dogara. In kana aikin gwamnati ba aikin gwamnati za ka dogara shi ba, da Allah za ka dogara. Kai duk abin da kake yi na asbabu, asbabun nan in ka dogara da su kana ganin su suke baka kaza, to shi a shirka, kun baka tare da Allah, kun babu wanda ya ka zalunci. Shi ne sa Allah yake tambaya yana cewa faman azlamu, waye mafi zalunci? Ina tambaya wane ne ya Allah, bai samu wanda zai bashi amsa ba, a ce to wane yi shi? To wai ma'ana ba wanda yi shi zalunci wanda ya riƙe wani wato ya kalla. Ala kulli hali min alhalati Allah wato ya kai shi ke gani, shi ke komi, shi ke ba komi, shi da shi zaka yi, da shi zaka aminta, da shi zaka koma akan shi. To ba mu nan zalunci wanda ya ƙirƙiri ƙarya to ya kame Allah ga Allah. Miye bi an asharaka. Ya zo ya ce wannan abu wato ya kai lalle yana tasiri kuma yana iya ba da abu kaza, yana iya ba da kaza, ya tara shi bihi da Allah. To wannan ba mu abin nan. Shi na sa ake cewa ba wanda ya ba babban gunki irin nafsu ɗin nan taka. Nafsu ɗin nan taka ka kece hijabin nan nata ka bar ganin kanka don ka bar wato ya ka shirka. Saboda ya ka shirka kake ko da lokaci irin alfaharin nan da ujubu kake da menene da kana ganin wai kai kana iya wani abu. Kuma sannan duk abin da za ka yi sai ka yi ta ya kai misali kan nafsu don son rai. Wato ya ka don ko na menene naka na kwaruwa na ga nan dai son rai, in aka ce son rai kowa inda ba shi ne zan abin da ake ce son rai. To ga shirka ga kuma abubuwa nan da ciki duk da bai bai da kai. Kuma ka zan wato ɗaridun anillah. Ko ka zo bil haƙi ko ya zo ya karanta ya ƙaryata da ba annabi. Ko ka zo bil haƙi ko ya ƙaryata da littafin da ba annabi ya zo da shi. Ko ka zo bil haƙi ko a ya zo ya ƙaryata to ya ka bi hamil mil sirri da sahibul waqati. Ba wanda ya yi shi wato ya kame zalunci. Ko ya ƙaryata da abin da sahibul waqati ya zo da su. Saboda me? Su adadin wato waliyai, adadin wato annabawa, kai adadin wato ya ka waliyai ba wanda ya san iyaka adadin su iyaka sai Allah. To akwai abubuwan da duk da annabi ke da shi na kashe nafsu, abubuwan da dukkan rasuli yake da shi na kashe nafsu, shi ma wannan waliyin yana da waɗannan abubuwan iyaka na kashe nafsu. Yanzu ina misali, ai dan wato ya ka Sokoto abin da yasa ake ganin abin ya dan warware ya ja da baya, duk gaba ɗaya saki mujaddidi akai. Da ba a sake shi ba da har yanzu abin yana nan yana ɗauke, kuma da duk duniya na ana nan ana tsoron Sokoto. Amma ba haka nan ba, ga yanzu sai a samu alal misali wai har a ce ya ka fara shugaban ƙasa wato ya ka alal misali wai jan wanda ya kame wato ya ka sarki musulmi take, to sakin Allah ne. Duk da an riƙi wato ya ka mujaddidi tabbat wato ya ka hakikatan an koma daga dukkan irin shari'a da ya tsara da komai da komai saman ta ake yanzu da komai da komai har yanzu wato ya ka misali da Ta koma abin kallo ga duniya. To sakin Allah ne. Waɗancan shaidannu abin da suke biɗa, sai muka koma da shi ake biɗa. Shi ne kaji au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata nan da ba annabi, ko ya ƙaryata da abin da ba annabi ya zo da shi, ko ya ƙaryata wato da wato imamul waqati, ko ya ƙaryata da abin da imamul waqati ya zo da shi. To ba wanda ya yi shi zalunci, ba wanda ya yi shi iyaka ƙarya. Shi ko ran lahira sai ya shirya ya ga yadda zai haɗu da Allah. Amma nan duk tun daga farko kafiran baka ji an ce wai sun ƙaryata Allah ba, baka ji kuma an ce masu yin waliyai inkari ba, baka ji an ce sun ƙaryata da Allah ba. Inda kafircin su yake wuri guda kawai, ya kashi wanda aka aiko shi suke ƙaryatawa. Lamma ja'ahu, yayin da ya zo masa, shin alaysa fi jahannama sawan lil kafirin? Eh, ashe yanzu bai zama ba a cikin jahannama makoma ga kafirai? Ashe makoma bai zama ba ga kafirai, wato ya kaga wata jahannama? Eh, ya zama fiha, wato ya ka cikin ta zalika wannan. To wa huwa minhum, to shi kawai yana cikin su. Sai Allah tabaraka wa ta'ala dawo kuma zai ƙara tace, to wallazina jahadu fina, ce waɗannan da suka yi jihadi fina a cikin, ma'ana fi haƙƙina. To sai a lura wato ya ka gaya abin ya zo bai ce wato bina ba. Lanahdiyannahum, wallahi za mu shiryar da su subulana, tafarkunmu. To allazina, waɗannan jahadu da suka yi jihadi fillahi, ce Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To shi Allah na fa aman fillahi, to yahdihumullahu, Allah na shiryatar da su turuqus sayri, wato aka hanyoyi na sairi, ilallahi, zuwa ga Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala ɗaukaka. Kaga wato fina ce. To ashe banda waɗanda suka yi wato ya kame, kamar ina misali aka samu wa man jahada, kamar wato ya ka ala ɗariƙatul Islam, to wasala ila janna. Duk wanda ya jihadi, ko da ya jihadi wato ya ka sai zama wato ya ka ala ɗariƙatul Islam, akan haƙƙin musulunci kawai ya jihadi, to yahdihi, shi Allah na shiryatar da shi wato ya kame ila ɗariƙil janna. Ai ba cikin Allah ya yi wato ya kan ijtihadi ba, ya dai rungumi addinin musulunci ya ka, sannan ya ɗabbaka rayuwar shi akan duk jami'ul ma'muratu, sannan kuma ya nisanci wato ya ka jami'ul manhiyatu, ya bar ƙarya, ya bar duk waɗannan abubuwan da hasada da duk abubuwan da ake faɗa. To amma kuma kaga ba Allah yake biɗa ba. To shi da sa Allah zai shiryatar da shi kad'an da samun aljanna. To wa man jahada to li dariqatina, ma'ana li dariqati, dariqa kowace irin dariqa ne wato ya kai min turuqil auliya, to lanahdiyahum wato ila huda, wallahi za mu shiryatar da su zuwa ga huda. To ita aka ce an kai ga huda, al'arifu yuhtada bihi, shi arifi ana shirya ne da shi. Arifi ya kashi sai ya wassala ka da Allah. Idan ya sadar da kai ga Allah, sai ya baka azkarai waɗanda za ka mi lazimta. To komi za ka wayo gari wato ya kana halara ka san shi, za ka san ka san abin da ya gabace ka a adiyanu na annabawa da duk nawa ne da duk adiyanu wanda suka gabace ka, za ka san su komi akan wannan izinin da aka yi ma. Shi yasa ya ce ya kai mi to lanahdiyannahum ila wato ya kai ila wato ya kai ila huda. Ashe wa man jahada bil ma'rifa, duk wanda ya jihadi amman da ma'arifa tai, ko iyaka jahada to iyaka alal haqiqa, ya jihadi akan wato ilmul haqiqati, akan ilmin haqiqa, to lanahdiyannahum wato iyaka ila aini wal liqa, za mu shiryatar da su ila ainiya wato iyaka kuma wal haqiqa wal liqa, da kuma gamuwa ga Allah. To wannan wuri haka dai zaka kama tahiya, haka Allah yake iyaka bihi da wannan wuri. To da kaji ya ce fina, to iyaka dun ya hidda wato iyaka dun ya hidda man jahada wato iyaka li hawa, Duk wanda ya yi jihadi ya ka wato lahawa, to wannan lalla. Da yawa za ka ga mutum ya kama harkar Allah wato kace-kace bil haƙƙi, amma ko da yaushe ya ka iyaka akan hawa yake, to wannan iyaka lalla ya ɓace. Aw jahada to iyaka ala hubbi duniya, ko yayi jihadi akan son duniya. Ka zo ka ishe mutum iyaka shekaru da shekaru, ka ji ya ce ya yi shekara 20 yana ta roƙon Allah akan Allah ya bashi wani abu kawai na duniya. To wannan Allah iyaka bai ce bai iyaka lanahdiyannahum ila subulina. Shi ma lalla wato iyaka ya ɓace. Aw man jahada to lirriya'i aw lissum'ati, duk wannan iyaka da misali duk dai lalla ala kulli halin. Aw li ɗalbi sharafin, ko din biɗar ɗaukaka kawai ya ijtihadi. Aw wato iyaka li riyasatin, ko din biɗar wato shugabanci. Za a sami wanda ya tunkari Allah amma ba abin da ya tunkara don ya kai mukami kaza. Ko daga cikin wato masu biɗar ilimi ne, ka zo ka kama biɗar ilimi duk haddace littafi duk ga kanka, amma li ɗalbin riyasati duk lalla wannan ya ɓace. Duk irin ijtihadin da mutum yake in dai ba don wato ya kame fina ba, wato ya lalla ya ɓace. To aljihadu shi dai yaƙi in ma bisaifi, ko dai ya zama wato ya da takobi, to huwa jihadul asgar. Wa in ma jihadun nafsi, ko dai yaƙantar nafsu wal hawa, ko yaƙantar hawa wa shaitan, ko kuma yaƙantar shaitan. To wannan bishaiki dole sai an samu wato ya kai shehi wasili, sannan za ka yaƙi wato nafsu ɗinka, za ka yaƙi hawanka da shaitan, ya raba maka su, ya raba ka da su da duna. To aljihadu al asgar, yaƙi wanda ake cewa al asgar, huwa jihadu sila, shine ya ka yaƙi na makami, shine ya ka jihadul asgar. Wa jihadul akbar, shi kawai ya wato jihadi na al akbar, huwa jihadun nafsi wa hawa wa shaytanu wa hubbud duniya. To shi kawai ya ka matabbaci ne bi shaiki, ana yaƙanta wannan abu wato ya ka da shehu, in ba da shehu ba ya ka ba su kasuwa, ba ka samu nasara. Ka kausan yaƙi ko dai ka samu nasara ko a samu nasara a kanka. To al-jihadu al-mashaqqa, sai kuma wato jihadi wanda ake cewa na me, waɗanda suke jihadi mujtahidun wajen biɗa Allah, sannan wa bir riyala da kuma wato iyaka riyala. Allazina su ne waɗannan kabadul mashaqqa, wanda suka yi kokowa, suka yi gogayya, suka yi zozayya da tsananin wato iyaka wahala, yawan azumi, yawan ƙiyamun laili, baka cin kaza, baka cin kaza, baka cin kaza, baka cin kaza, baka cin kaza. Ko kuma haka ne riyala, shi ma riyala ga irin abin da zaka sa, ga irin abin da baka sha, ga abin da baka ci, ga abin da baka ci. Amma fillahi duk wannan abu ya zan cikin Allah ake yin su. Tabaraka ya albarka wa ta'ala abin nan. La bil hawa, ba wai da son, ba don hawa da hawa ake waɗannan abu ba. Aw li hubbi duniya, ko saboda son duniya. Aw lisum'ati, ko iyaka, aw lirriya'i, aw li ɗalabin riyasati, aw li ɗalabin uluwud duniya. Duk ba don haka ake ba, kai dai fillahi. To inna Allah, lalle Allah yubayyinu lahum subulul wusul, yana bayyanar da hanyoyi na yin wusulu ila halartihi, zuwa ga halaratai, in dai ba da waɗancan fuska ake yin su ba. To fa in qulta, in ka ce inna abna ad-dunya, lalle ɗayan duniya, wa ahlud dawa'if, da mazawwa jama'o'i, Allah lata ya ce duk ta ci ne duk ɗayan duniya gaba ɗaya. Da wasu wato ya kama zama duk dawa'if ɗin nan da yake nufi kamar a samu ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi duk na addini. Allah lata duk ta ci ne. Ya ce to alfarku rabewa allalatu halakan nan fil musulmi ne a cikin musulmai. Kaga ya koma ya tace ya hidda kafirai.
Mutanen duniya, ɗiyan duniya, duk ana samun su musulmai ne, amma wato iyaka sun halaka. Ana samun ƴan ƙungiyoyi, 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 duk musulmai ne, amma duk ɓatacci ne. To jahadu kasiran, sun yi jihadi, sun yi mujahada zai yawa, amma wani mai hata duba su shirya ta ba. Ƙurna muka ce haka daidai ne. Ala, ai Allah ya ce ne jahadu fina, Allah ya ce jahadu fina. To duk sauran musulmai kaf ɗinsu ba su yi wato jihadi ba fina. Ko karatu, ka samu karatu mai albarka, ba za ka same shi ba sai in ka yaƙi fina khalisan lillahi, iyaka kuma ka je ka biɗe shi don Allah, ba wani abu. To sannan Allah zai baka iyaka karatu mai albarka. Amma in babu wannan iyaka ikilasin, to ba fina ba kai shi. To duk abubuwa dai gaba ɗaya in dai ba fina ba ne, to wannan iyaka ɓata ne. Sai ka ga abin ya koma shirme. Jahadu sun yaƙi, walakin laisa fillahi. Duk sun yi ƙoƙarin, sun yi komai, amma dai ba don Allah ba ne. Saboda haka da kace iyaka duk ɗiyan duniya gaba ɗaya, ka zo kace duk ɗan ƙungiyoyi duk gaba ɗaya na duniya dukkan su ɓatacci ne, to ai ba don Allah suka ba. Saboda walakin laisa fillahi, daga ba cikin Allah akai abin ba. To wannan hofin lahi ɗin nan, wato shi aune makasudi ko huwa mu'tabar. In ba haka ba, wato ya kama duk abin da yake iyaka ya samu bu'udu anillah tabaraka wa ta'ala. To shine shehu ya ce to labudda, ba makowa, min tasihil imani, da ingantattar da imani, a samu imanin ka mai ƙarfi ne, wato ya ka ba abin da zai girgiza ka daga wajen Allah. Wal aqidatu, wato sannan kuma wato da ingantatta aqida. Kakka zo ka kwashi cikin aƙidodi ga su nan barkatai da yawa, ka sharɓi aƙida el misali, ko ka yi addini mai kyau, wai wajen amala bil jari kana shiga wuta. Wajen da aƙida a tambaye ka a ce ya kaga wajen gina aƙida kai menene, a same ka ko maturidi ne ko a same ka ash'ari faƙat, wato nan dai a same ka kana cikin wato ya ka aƙidar jibriyawa ko ƙadiriyawa ko rawafilawa, duk dai ga suna suna da yawa. Wa tawajjuhu ila Allah tabaraka wa ta'ala, sannan da duk abin da za ka yi aka ka fuskanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kar ka fuskanci wani abu. Fa yakunu al-jihadu fi haqqi Allah, sai yaƙin sai ya zama wato a cikin haƙƙi ne na Allah in an samu su duk tawajjuhu ilai. Amma man lan yasbiq lahu imanun sahihun, amma wannan da imani ingantaccen imani bai riga ba zuwa gare shi, to duk wanda bai da imani ingantacce, fa in balaga ma balaga min al-mujahada, ko da ya kai abin da ya kai saboda wajen mujahada, wato aka almisali bai kwana, wato sannan da ranar azumi, abubuwa dai gayyana, wato aka almisali, to wata iban nafsa, ya wahalar da kai duk, ya wahalar da nafsu ɗin shi gayya wahalarwa. Fala yajidu khairan fi zalika, bai samu komi, bai samu alheri a cikin wannan aikin banza yake. Kaga dole sai an samu wato ingantaccen imani, an samu ingantacciyar aƙida, sannan an samu wato ya ka khalisan Allah wato ya fuskanta. To daga nan Allah zai fara cire ka daga maqamin ikhlasi, ya fara gurgusa da kai har ka kai inda ake so. La'annahu, domin shi jahada, ya yi jihadi, ya yi ƙoƙari, walakin daga dai laysa fillahi, sai dai ba cikin Allah ya shi ba. To duk da ba cikin Allah ya shi ba, to laysa fina, Allah ya ce shi wannan laysa fina. Lanahdiyannahum subulana. To jam'u subuli, wannan jam'i ne wato ya kawo, to subulana jam'i ne na subul. La'anna sabila ila Allah, don hanya zuwa ga Allah, kasiratu, wato ya kama yawa ce. Shehu yana cewa wato a turku ila Allah wato ya kama ta'addidun, lakin al musilati ilayhi wahidatu. Yana cewa wato a turku ila Allah, hanyoya zuwa ga Allah, muta'addidun, masu adadi ne masu yawa, amma walakin al musilati ilayhi, sai dai mai sadarwa zuwa ga Allah ya ce aka wahidatu. To kamar wannan irin yadda ya zo ya kawo haka, la'anna subula ila Allah kasiratu, Kama ƙalu Junaidu, kamar yadda sarkin sufaye ya faɗa. Ana ce mai haka sarkin sufaye Shehu Junaidu. Ɗariƙoƙi wanda ya fara ba da ɗariƙa, manzon Allah ya fara ba ɗariƙa, ya ba da ɗariƙa. Ya ba Hassan ya kai misali. Ya ba Husaini, shi kuma Husaini ya ba Hassan Busra. Hassan Busra ya ba iyaka Ma'ruful Karki, kai har dai zuwa duk bata bayyana ba, tana nan ruhe. Shi manzon Allah ya ba Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya ba ɗan shi Husaini, sai ya ba iyaka Ma'ruful Karki. Haka suka yi ta zuwa, ya ba Hassan Busra, Hassan Busra ba har ya zo ga Junaidu. To yana zuwa ga Junaidu nan ne aka fara sanin hanyar sufaye. Amma tun can zamanin manzo Allah har zamanin Aliyu duk da wannan ba su bayyana ba, amma ana yin su. To shine ake ce ba sarkin sufaye ya ce a turku ilallahi, hanyo ya zuwa ga Allah, bi adadi anfasil kala'iq, matabbata ne da adadin sheduka sheda sheda na halitta kaf. A tara duk ajiyar zuciya, to aka adadin sheda na ɗan adam. To Shehu Junaidu ya ce haka adadin ɗariƙoƙi suke, kuma ɗariƙoƙin almusulati ilallah, masu saduwa zuwa ga Allah. To inna Allah, lallai Allah tabaraka wa ta'ala, lama al-muhsinin, yana tare da iyaka masu kyautatawa. Al-mu'minin,